Rigar 'yanci, rigar 'yanci, rigar 'yanci.
Rigar 'yanci.
Ni tun da aka kafa APC, dama ni ban taɓa yin APC ba.
Me yasa?
Dalili kuwa shine mu da PDP muke yi. APC ta zo, suka ce za su kawo canji. Ashe canjin da za su kawo irin canji ne irin nasu. Mu ba mu san haka canjin da za su kawo ba, ba mu san ba canji ne irin wanda muke tunani ba. To wannan dalilin ya sanya tun da aka kafa ta ni ban taɓa sha'awar in shige ta ba.
Rigar 'yanci.
Na farko dai, yaro zai gama karatun secondary schools, amma kuma yana so ya furthering, ya ci gaba da karatun jami'a, ya je ya samu ya yi ko diploma ko NCE ko kuma ya yi digiri, amma kuma babu support. So wannan ya kamata gwamnati ta yi duba da irin wannan, ta shiga cikin wannan lamarin, ta taimaki yara, a taimake su, a rinka tallafa masu su samu su yi karatun gaba da sakandare.
Rigar 'yanci.
Mata waɗanda suke ba da gudunmawa kusan 75% a cikin tafiyar siyasa, su kansu suna da buƙatar mata a ce akwai empowerment da ake musu. Wata mace idan ka bata 100,000 ya ishe ta jari, wata 150,000, wata ma in ka bata 50,000 ya isa ta yi jari wanda zai ɗauke ta tsawon lokaci kafin kuma ta ƙara shiga cikin wata matsala ko kuma ta samu karayan wannan jarin.
Rigar 'yanci.
Su ma APC tun daga lokacin har yanzu rigima ake yi, har yanzu ba ta zauna lafiya ba. Kuma yanzu wannan rigingimun, mu rigingimun mu sauƙi suke ƙare, ana ƙara samun daidaito. Su ko rigiman ma ta APC ƙaruwa take yi, saboda akwai maganganu yanzu da dama. Idan kana sauraron, idan kana bibiyar kafafen yaɗa labarai, za ka riƙa ganin waɗanda suke ta ficewa daga jam'iyyar APC suna tahowa jam'iyyar ADC. To kaga kenan su can matsalar tasu ta ma fita mu kenan, tunda mu ana tafowa, kafin ka samu mutum ɗaya daga ADC ya tafi APC, ka samu mutum 100 daga APC ya tafi ADC.
Rigar 'yanci.
To kiran da zan yi ma mutanen ƙaramar hukumar Ingawa, ina so su kwantar da hankalinsu kuma su natsu, su zo mu yi wannan tafiya da zuciya ɗaya.
Rigar 'yanci.